Ma maganar ɗaya kenan. Ya ce shi da idon shi ya gani a gidan shi da yake yammacin, wato abin nan, kudancin yammaci na garin Amman, capital ɗinsu na Jordan kenan. Ya ce na ga haka cewa masu kishin ibadan musulmi suna yawan tambihi akan ana kuskure fa lokacin sallar subahi dogaro da kalandan nan. Ya ce babbancin da na gani yana yawo tsakanin minti 20 zuwa 30, in ji Nasiruddin Albani. Shi ma kun ga ahlul ilmi sun ba da shaida cewa ai qabala al-fajr al-kazib aidan, cewa an ma kira sallah kafin alfijirin ƙarya, kamar yadda muka ji wasu kalandu masu 41, ai kafin wannan ranar ta ɗaɗɗago ma su sun kira. Don haka an kira kafin alfijirin ƙarya, in ji Malam Albani. Wa huwa yu'adhdhinuna qablaha bi nahwi nisfi sa'a, suna kiran sallah kafin alfijirin gaskiya da misalin rabin sa'a, wato minti 30. Wa ala zalika faqad sallu sunnatul fajr qabla waqtiha, sun yi sallan rak'atul fajr kafin lokaci. Wa qad yasta'jiluna bi ada'il farida qabla waqtiha, wato zuwa dai ƙarshe, saboda sauri sai ina yankewa. Akwai masu tafsiri, akwai su da dama, akwai kuma ayyukan 'yan jami'a wanda wasu masu yin PhD suka yi. Akwai wani bawan Allah da ya yi nashi amma bai yi munakasha ba, wato shi bai zo malamai sun zaunar da shi ya yi defending ba, sai Allah ya karɓi ran shi, Allah ya ji kanshi. Amma malamai sai suka nakalto mana shi ma yi wannan bincike. Sannan saboda lokaci zan canza salon abin ya zamo bayani ne kawai, amma duka abin da na faɗa, tun da kasan na ɗauka kowa yake buƙata, ƙofa a buɗe take. Insha Allah in ya so zan bashi ya gani don ya karanta ya tabbatar. A dukkaninsu sun yi bayanin kuskuren da ke tattare da kalanda, su kuma suka faɗi irin nasu. Wasu sun faɗi cewa daga 14 degrees ne zuwa sama suka iya ganin lokacin alfijir ya fito. Mu ma namu lokacin mun juya shi cikin degrees, mun gani wannan 13.5 ya ba mu, 13.5 degrees ya ba mu, wanda aka iya gani da ido baro-baro ya ba mu 13.5 degrees ne, wanda duk kusan maganan nan na yawo ne a wuri ɗaya. Alhamdulillah. To su ma sun yi nasu binciken suka gabatar, akwai masu tafsiri su ma sun gabatar da wannan, duka bayani ɗaya ne ake yi, ga wanda yake buƙata zai iya samu ya karanta. To bincike mafi girma shine wanda aka yi a Riyadh. Wannan shine mafi girma saboda an samu dukkaninsu PhD holders ne, aka samu wurin guda takwas, huɗu daga fannin kimiyya, astronomers ne ko in ce yan geophysics ne, fannin geophysics daga jami'o'i daban-daban a Riyadh. Huɗu kuma daga kulliyatu shari'a ne, kuma suna wakiltan lajina ko kuma mutane masu ba da fatawa, jama'ar malamai ko ƙungiyar malamai masu ba da fatawa. Shi Dr. Sa'ad Turki Alkasilani, shi wannan shi ne ya wakilci, shi yana kulliyatu shari'a, to Faculty of Shari'a kenan a Jami'atu Muhammad Sa'ud, jami'ar musulunci ta Riyadh. Ya zo da kuma waɗanda suka zo daga gefen kimiyya, sai aka haɗu. Duk wata sai su tafi su kwana 2 a daji, a inda yake babu wuta, babu fitilla, ba komai. Suka hau tudu, duka tsawon tudun sun rubuta mana, tsawon ya kai kaza, ranakun duka sun rubuta mana. Duka suka gama bincikensu, kowane wata su je su kwana 2, suka yi shekara ɗaya suna wannan, har suka ɗan sa gyara. Da suka gama sai suka tattara suka fitar da sakamako. Sakamakon nasu abin da suke cewa shine lallai ana yin sallah kafin alfijiri ya fito. Wannan bahasin nasu yana nan wanda za ka iya samun shi, shafi 100 ne, shafi 50 ne karatu, sauran hotuna ne na abin da suke ɗauka. Hatta kyamaran da suka yi amfani da ita sun gaya maka sunanta da ƙarfinta da komai nata, da wanda suka kafa, wanda suka yi ta, made in kaza misali, domin binciken ya fito fili. To duka wannan binciken da suka yi shi ya fi ƙarfi, domin shi an gabatar ma manya. To amma kada ku mance, ba gwamnati ba ce yawanci ta yi wannan kalanda. Ko na Ummul Qura ɗin, bincikensu bai cika ba sai da suka kira shi, suka samu suka gana da shi. Kai ne kai wannan lokaci, kai ne kai wannan kalanda, yaya muka ga ka sa lokaci kafin alfijir ɗin gaskiya ya fito? Sai ya ce wannan Ya yi shi ne ihtiyatan, dan taka tsantsan. Ɗaya kenan. Na biyu, suka ce ta hiran da suka yi da shi sun fahimci Dr. Fadl Nur bai san bambancin alfijiran gaskiya da na ƙarya ba, domin shi a gefen fannin shi na ilimin taurari nan ya ƙware, amma ba malamin addini ba ne. Shi ne ya yi mana kalanda na Ummul Qura, wanda bambancinta da wanda muke amfani da ita a nan minti 2 ne, saboda su sun sanya alfijir ne a 18.5 degrees, wannan kuma ya sa a 18 degrees na Muslim World abin nan League. Don haka minti 2 ne, kowane 0.5 minti 2, 1 degree kuma minti 4. To suka ce sun gane wannan matsalar, bai san ilimin shari'a na rarrabe alfijiri na gaskiya da na ƙarya ba. Don haka suna ba da shawara cewa kowane masallaci ya yi nashi kalandan ta yadda zai zamo ya fita daga wannan ishkalin na jefa musulmi su sallah kafin lokacinta. Wannan da yake muna tafiya da sauri, gaba ɗaya ne ya rage inda malam zai ba dama, sai mu bar wannan sai mu warware shi. To minti 5 insha Allah sai mu ga yadda za mu shigar da shi. Abin da yanzu nake so mu yi shine kula da yadda Annabi sallama yake yin sallah, daga kiran sallan farko zuwa kiran sallah na biyu, zuwa tada iƙama, zuwa yin sallan da yin assalamu alaikum. Ana gwargwadon binciken da na yi, duka-duka tun daga kiran sallan farko zuwa assalamu alaikum bai wuce minti 30. Duka bai wuce minti 30. Don sai da yawa ana cewa an yi sallah cikin rana, cikin haske, sallah ta shigo cikin haske. Duka-duka bai wuce minti 30. Za mu duba mu ga yanayin yadda aka tsara lokutan ne dalla-dalla. Na farko, mu fara duba asalin kiran sallan farko da kiran sallah na biyu, yaya babbancin yake a tsakani kiran sallan farko da kiran sallah na biyu? Shin akwai wani babbanci na lokaci? Yaya kuma yake? Na farko, yana da kyau mu san babu wani babbanci mai yawa a tsakanin kiran sallan farko da na biyu, domin Al'imam Muslim ya ruwaito mana hadisi, Al'imam Muslim ya ruwaito hadisi wanda aka samu daga Alƙasim ya kai ga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa walam yakun baina azanihima illa an yarqa haza wa yanzil haza. A cikin Muslim, tsakanin kiran sallan Bilal da Abdullahi dan Ummul Maktum, kamar yadda yake cikin Muslim, shine Aisha ta faɗi, shi ma Alƙasim ya faɗi, ɗalibinta ne, cewa tsakanin kiran sallan farko Bilal ya yi na farko da kuma na biyu bayan alfijir ya fito, ba wani lokaci ba ne face kwatankwacin wannan ya hau matakala, wannan ya sauka, saboda su da aiki suke kwatanta agogo. Sai su ce gwargwadon yadda za ka iya yanka raƙumi, sai su ce gwargwadon yadda za ka iya zuwa ka yi alwala. Haka za ka ji a hadisai ana faɗin lokuta. To wannan saboda ƙarancin shi sai kawai aka ce a cikin Muslim ne, ana iya dubawa domin a sami nasuwa a duba wannan abin nan din. Wannan ya hau don Annabi sallama daga bayan masallacin shi an yi matakala, sai Bilal yana hawa yana duban alfijiri, yana kuma yin kiran sallah, yana duban shafaki, duk nan yake kiran sallar shi. To in ya gama sai ya sauka. Abdullahi dan Ummul Maktum yana cin abinci da sauransu. Alfijir na fitowa na gaskiya sai a ce mai gari ya waye, je ka kira. Sai a riƙe mai hannu zuwa bakin matakala ya hau, sai ya kira sallah. Wannan ya nuna mana haka, ko malamai a sharhin shi sun dan tattauna, rashin lokaci ba za mu yi maganan wannan sharhin ba, amma dai abin da suka nuna lokacin bai da yawa, ka ce ma ƙila ya kai minti 10, minti 10. To mu riƙe wannan lokacin a zuci, tunda Aisha ta gaya mana wannan ya hau ne, wannan ya sauka, lokacin babu daɗiya. Sai yanzu mu san kuma tsakanin kiran sallah wato na biyu da ta da iƙama, inda mun san tsakanin kiran sallan farko da na biyu, to sai tsakanin kiran sallah na biyu da kuma ta da iƙama, lokacin ya ake a zamanin Annabi sallama idan an kira sallah na abin nan? Shi ma babu nisa tsakanin shi na kiran sallan Abdullahi dan Ummul Maktum da kuma zuwa lokacin da Annabi sallama zai ta da sallah. Domin an yi tambaya, wato kun yi sahur tare da Annabi sallama, to muna so mu san yaya nisa tsakanin Sahur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma lokacin da ake tada sallah, ake shiga sallah. Hadisin Anas ne, Allah ya kara mishi yadda, ya ce cewa tasaharna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama Anas dan aiki ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaro ne da uwar shi ta miƙa ma manzo Allah, yana ta mai hidima. Dan haka sun yi sahur, yake faɗi, sun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Thumma qama ila salah, sai ya tashi zai yi sallah. Sai mai tambaya ya ce, kam kana bainal azani was sahur? Tsakanin azan da sahur minti nawa ne? Azan, ka duba sharhohin malamai, duk abin da suke magana shine wannan ana nufin tsakanin gama sahur ɗinku, wannan kiran sallan da aka yi, zuwa kuma ta da iƙama, shine azan a nan. Sheikh bin Baz ya yi wannan bayanin a sharhin da ya ma Bukhari ko ta'aliƙin shi. Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi wannan, bi ma'ana masu sharhin shi duk sun faɗi wannan cewa shi ake nufi lokacin da aka gama kiran sallan farko na biyu da lokacin da kuka tada iqama. Gama na biyun shine tsayar da sahur ai gaba ɗaya, wannan kuma tada iqama. Qala, sai yake cewa qadara 50 aya, misalin ayoyi 50 ne, misalin karanta ayoyi 50, dan da aiki suke faɗin lokaci su. To ayoyi 50 ɗin nan shine tsakanin wannan da wannan. Har azzarkashi shi kuma yake bayani ma, yake cewa duka bai kai fa ka karanta waƙi'a ba ma ko ƙasa da ita. Ita waƙi'a ma kusan 97 ne, amma ya buga misali da ita. Amma ka ɗauki irin su Alhaƙa, irin su Alƙalam, su ne masu 52, 52 haka. A aikace na gwada wannan, na gani gaba ɗaya cikin minti 2 na karanta wannan surar, minti 2 ya bani, kuma ni bani da saurin karatu. Ka gwada, ina faɗi ne don wani ma ya gwada. Aya 52, Alhaƙa da Alƙalam, duka a minti 2 an gama su. To yanzu wannan lokacin ba wani lokaci ne mai tsawo ba, tsakanin lokacin da aka kira sallah ake tada sallah, ba ɓata lokaci. Minti 2 nan da nan an yi, an gama kawai. Amma mu ce saboda cire shakku da sauransu, mu ce ya kai minti 4, mu tafi a minti 4 misali, mu tafi a minti 4. Don haka mu haɗa da wancan goman farko, kaga muna ganin minti 14, minti 15, kwatankwacin kiran sallar farko da kuma lokacin da za a shiga sallah na alfijir. To yana da kyau mu san shi ma Hafiz bin Hajar Asqalani ya yi wani lissafi a nan wanda yake mai ban sha'awa ƙarƙashin wannan hadisin. Amma kafin nan muna iya ƙara duba wani hadisi na daban wanda yake asif na dabirce lokaci ya taho. Ibn Hajar yake cewa qadar 50 aya bi daraja aw thuluth khumus aw thuluth khums sa'a. A Fathul Bari yana sharhin wannan hadisin a Bukhari, sai yake cewa yaya za mu gane wannan ayoyi 50? Sai dawo mana da shi agogo, domin suna da agogo. In ka duba Ibn Asir, an Nihaya na Ibn Asir, littafin da yake ba da bayanin kalmomin hadisi, ya faɗa cewa ma'ana biyu sa'a take da shi. Yana ɗaukan ma'anan juz'i ɗaya daga 24 na yini. Kun gaya a bayyane yake, juz'i ɗaya daga juz'i 24 na yini yana nufin awa ɗaya. To da wannan Hafiz ya tafi akan zai lissafa mana awa ɗaya, don su tuntuni suna dama da wannan awa 24 ne a rana, ba sabon abu ba ne na zamani kawai, su ma suna da shi. To sai yake cewa ɗaya bisa ukun ɗaya bisa biyar, haka suke lissafi, ɗaya bisa ukun ɗaya bisa biyar na sa'a. To yanzu mu ɗauki sa'a minti 60 ko? Yanzu sai mun gane minti ɗaya bisa biyar ɗinta kafin mu iya gane ɗaya bisa ukunta. Har ya gano mana, ya ce minti 4. Hafiz bin Hajar minti 4 ya bamu. Kaga na farko mu yi 60, minti 60 a raba ma na?
Ɗaya bisa biyar na 60, 12.
A raba ma biyar don mu gane shi.
Na 12.
Kana da saurin abin da bari mu je don a gane kai kana da lissafi. To 60 ɗin nan a raba ma biyar, tunda ana so a gane ɗaya bisa biyar kamar yadda Hafiz ya faɗi a Fathul Bari. An raba 60 cikin biyar, kaga zai ba mu nawa kenan? Yawwa, yanzu muna tafiya tare, ya ba mu 12. To yanzu muna neman ɗaya bisa ukun 12n ne, minti 4. Hafiz bin Hajar tun shekara kusan 700 baya Yi wannan lissafin ya nuna mana minti 4 ne a tsakani, babu da.